Ita sallah in ta gyaru ko, wallahi al'azim malam, idan sallar mutum ta gyaru, to saɓan Allah ma tsantseninsa kake yi malam. In Allah ya taimake ka, sallah ka ta gyaru, ta zamanto sallah da Allah yake so, to ba duk saɓan Allah bane mutum yake iya yi. Ana samun mi ƙananan zunubai da mutum zai ɗin aikatawa, amma wasu zunuban malam wallahi ba za ka iya aikata ba. Ƙur'ani da kansa yake cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Yin sallah, wace sai ta sallar da Allah ya karɓa, Allah yake so, in kai irinta, to wannan sallar tana kwandane kinka, tana hana ka aikata duk abin da yake alfasha da kuma abin kyama. Daka idan kaga mutum, in Ibn al-Qayyim ce, idan kaga mutum yana aikata sabon Allah subhanahu wa ta'ala, fal yuraji salatahu, yace je dibi sallarsa. Daga lokacin da ga mutum yana sabon Allah subhanahu wa ta'ala, komai zai iya yi, bai jin kumiyar kowa, zai iya sabon Allah a ko ina, zai iya yin duk wani abin da yake so na rayuwa na daganganci da Allah subhanahu wa ta'ala, malam yace ya je ya bincike sallarsa. Sallar dare tana maganin damuwa, sallar dare tana ƙara albarkar rayuwa, sallar dare tana ƙara albarkar dukiya, sallar dare tana jaro alkharrai da daidaito a cikin iyali, sallar dare tana sa Allah maka abin da ba a tsara maka da shi ba a rayuwa, sallar dare tana dukkanin wani kunci da yauni na zuciyarka kai, sallar dare tana ƙara kusantar da kai da Allah subhanahu wa ta'ala. Kana sallar dare tana sanya mutum ya samu dacewa da aljanna, har ya samu arzikin ganin huskar Allah subhanahu wa ta'ala a gobe alkiyama. Kuma tana sanya mutum ya zamanto dan fadar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam a gobe alkiyama. To Allah ya dacar da mu.